Sarauniya, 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 kin sace min zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah ba ni so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizin Fasaha. Ganinta da yi afu jajan ne yasa shi riƙe ta gamgam saboda shirin ci gaba da guduwa da take ƙoƙarin yi na san barin wajen. Sam ita kan bata ma lura da shi ba sai lokacin. Kukan ta sake fashewa da shi sosai, tana faman waiwayen bayanta, jikinta na ci gaba da tsuma na jin yadda Kaftin Haidar din ya riƙe ta gamgam ya ki barinta ta bar wajen. Ita ko ta rage tana faɗin, gawa fatalwa ce ya Haidar, fatalwa ce, kar ta biyo ni, don Allah mu tafi mu bar gurin nan. Ai kafin ma ta kai ga gama maganar tata sai gani yayi ta sulale a sume tana ƙoƙarin kaiwa ƙasa. Tuni ya ji wani tausayinta wanda tun da yake a rayuwarsa bai taba jinsa ba. Sosai yayi saurin tarerayo ta ya haɗe ta da faffaɗan ƙirjinsa ya riƙe ta gamgam, ya ma rasa yadda zai yi ta farko, wanda shi fatansa kada fa ta sake shiga koma bayan farfadowarta. Gumi ne ya dinga karyo masa, sosai ya miƙar da ita ya rungume ta a jikinsa yana tunanin inda zai samo ruwa ya shafa mata. Idan ya yi sa'a watakila ta dawo cikin hayyacinta. Babu inda ya ga ruwa a wajen, ya shafe kusan sama da mintuna 20 yana dubawa. Zama ya yi a ƙasan wajen gaba ɗaya warwas. Baya son komawa da ita asibitin asume, gudun tuhumar suka kama mani, shi yasa ya matsantu da ya ga ta farka ko shi ma ya samu nutsuwa a wajensa. Ganin lokutan na tafiya, ya kuma san duk inda su momi suke, to fala shakka suna can hankali a tashe da neman ta. Bai tsaya ƙara yin wani dogon tunani ba, kawai nan take ba tare da sake ɓata lokaci ba, ya sake tarairayo ta a jikinsa, ya sa bakinsa cikin nata ya fara bata taimakon gaggawa ta hanyar busa masa iskar bakinsa a cikin nata. Sai da suka kwashi sama da minti 30 sannan ya ji ta fara kawo wata irin ajiyar zuciya da sauri-sauri, wanda kankace mai jikinta ya ɗauki wani irin zafi, wanda nan take ya ji wata kalar masassara na ƙara sako mata. Minti 5 da hakan kamar an ce ta buɗe idanuwanta kuwa, nan take ta ga abin da ke faruwa a lokacin. Aiko da sauri ta waro fararen idanuwanta waje. A guje ta ƙarasa miƙewa tare da fusge bakinta daga nasa, ta tashi tsaye. Nan take kuwa ta sake fashewa da kuka tana faɗin, wannan abin ai iskanci ne, don menene zaka sa mun bakina a cikin naka? Menene haɗina da kai? Menene ya hana ka bar na mutu tunda ba ƙaunata kake yi ba? Tana maganar ne cikin ƙarfin hali, hawaye yana ci gaba da shatato mata a fuska. Gefe ɗaya kuma tana tofar da yawun bakinta a ƙasa. Rai a ɓace ya miƙe tsaye tare da tunkaro ta, zuciyarsa na masa kunci da jin zafin maganar da yarinyar nan ke daddasa masa, don kawai ta ma samu ya taimaka mata. Ita bata san ba asararsa bace don ta mutu ko a jikinsa. Rayuwarta da mutuwarta duk ɗaya ne a gurinsa. Ransa sosai ya sake ɓaci, ganin yadda take sake ɓata fuska tana ci gaba da zub da yawun bakinta a ƙasa. Wato ta ma mai da shi ɗan iska ko kuma ma ƙyamatarsa take yi kenan, aiko zai nuna mata ƙarshen iskanci yanzun nan ba sai an je ko ina ba, domin ta sake tabbatar da cewa shi ɗin ba kan wallasa ba ne. Bai ce komai ba, kawai ya dinga tunkaro ta, ita ko ta dinga ja da baya-baya cikin tsoro. A haka har ya ritsa ta, ya yi carab ya fusgo ta, ya ɗauke ta gaba ɗayanta, tana faman kuka gami da bashi haƙuri don bata san muguntar da yake shirin yi mata ba. Jin da yi za ta cika masa wajen da ihu, ya sa ya fiddo duka idanuwansa waje ya ce, za ki yi min shiru ko kuwa? Amma kwata-kwata ta ƙi saurarensa, burinta kawai ya ajiye ta ta kama gabanta. Jin abin nata ba mai ƙarewa ba ne, nan da nan bai wata wata ba. Ya sake danna mata bakinsa a cikin nata, ya matse labbanta gamgam, ta yanda ko ƙaramin harafin kalma guda ba za ta iya sake fitowa daga cikin bakin nata ba. A nan ne ya ci gaba tafiya da ita a hakan. Ba ta yi aune ba, ta ga ya dire ta a ƙasa ya sake tura ta cikin mutuwaran. Kamun ta yi wani yunƙurin tashi daga wajen, tuni har ya kulle ta a ciki. Ya saka sarƙa, sannan ya juya ya barta a wajen yana jiyo ihunta kamar za ta shiɗe, amma shi ko a jikinsa sai ma wani kalar murmushin mugunta da yake faman saki a fili ya ce, idan baki ji daɗin taimakon da na yi miki ba a karon farko cikin rayuwarki, to sauƙin zuciyata shine na mai da ke inda kika fito, sai ki samu damar taimakon kanki da kanki a yanzu. Banzar yarinya kawai. A haka ya bar wajen tare da sake nufar cikin asibitin kansa tsaye. Daidai bakin motar tasa Kaftin Haidar ya tsaya ya jingina da motar tare da haɗe ƙafafuwansa cikin na juna bayan rungume hannuwansa da ya yi cikin ƙirjinsa, yana ci gaba da kallon mutane masu kai kawo a farfajiyar wajen.
Ya kwashi sama da minti 15 a wajen, sannan ya buɗe motarsa, ya ɗauko robar faro wata mai sanyi sosai ya hau sha. Agogo hannunsa ya kalla, ya ga ƙarfe 10 ne da minti 15. Kamar an ce ya ɗago idanuwansa a lokacin, ya kai dubansa zuwa cikin asibitin, nan ya hango kaka Mamani da wata nurse suna ta shiga ɗakunan kusa da su da sauri kamar masu neman wani abu, sai su shiga wannan ɓangaren sai su fito su faɗa wancan. Hango Daɗi El Bashir ya fito shi ma cikin ɗan hanzarinsa, ya tari wani doctor yana masa magana, da alama ba cikin nutsuwa daɗin nasa yake ba. Bai zargi abin da ya sa su wannan zaryar ba, don tabbas ya san amsar ba zai wuce waccan mara kunyar yarinyar mara tushen usuli suke nema ba. Barin wajen motar tasa yayi yana tafiyarsa cikin izza da takama, hankalinsa kwance yana ci gaba da kurɓar ruwansa. Kai tsaye mutuwar ɗin ya sake nufa, a fili yake faɗin, "Wallahi kin ci arzikin su daɗi ne, da ba haka ba sai kin kwana a wajen nan tsaf. In ya soka min gari ya waye ki mutu saboda tsabar tsoro, banza kawai. Ko kuma in ga ƙoƙarin ke fiddo da ke mara kunyar banza." A haka har ya isa wajen yana ci gaba da jajjefo 'yan maganganunsa har ya nufo inda ya rufe tan, wanda shi a tunaninsa idan ya tankaro wajen zai ci gaba da jiyo ihunta kamar yadda ya tafi ya barta. Amma sai ya ji shiru, ji yayi gabansa ya buga, a fili ya ce, "Kada fa a ce yarinyar nan ta samu nasarar guduwa a wajen nan fa." Abin da ya ci gaba da furtawa kenan a fili. Cikin sauri ya karasa jikin ƙofar ya shiga mutuware, ya zare sarƙar da rufe ta da shi. Nan ƙofar ta buɗe ya shiga, wanda shigarsa ke da wuya ya kuwa kusancin ƙasa, sai da yi taga-taga tare da yin ta maza. Sannan ya samu nasarar tsayawa da ƙafafuwansa, wanda dalilin bugar wannan tuntuɓen nasa hakan kuwa ya faru ne sakamakon cin karo ya yi da wani abu a bakin ƙofar shigowa, ba tare da ya ankara da ko menene ba a wajen. Zaro idanuwansa waje yi gaba ɗaya, sannan idanuwan nasa suka hasko masa ita a kwance ba ta motsi ko kaɗan, wanda yana kyautata zaton sumewa ta sake yi a wajen tun bayan barinta da ya yi. Bai tsaya tunanin komai ba, bare ya ji tausayinta ya yi nasarar sake kama shi ɗazu, kawai nan take ya ɗaga robar ruwan faran nan mai mugun sanyi da ya saura a hannunsa ya sheƙa mata a fuska. Aiko firgigi ta farka bayan jan wata kalar doguwar ajiyar zuciya da ta yi. Cikin shashshekar murya da tsabar kuka ya dishe ta, ko fitowa ba ta yi sosai ta hau kallonsa cikin jin wata sabuwar ƙiyayyarsa a ranta. Nan ya ji tana cewa, "Ka taimaka min ka fidda ni a wajen nan ya Haidar, wallahi na gode da taimakonka na ɗazu, na tuba ba zan ƙara faɗin abin da na gaya maka ɗazu ba, ka taimaka min na bar wurin nan don Allah ba dan ni ba." Ta ƙarashe maganar tana kwaranyo hawaye a fuskarta, yayin da tafukan hannuwanta kuma ta haɗa su waje ɗaya, ta aza saman goshinta alamar roƙo. Wanda har lokacin kuwa jikinta bai daina mata karkarwa ba, tana yi tana sake ci gaba da ƙara kallon gadajen gawarwakin wajen. Bai ce komai ba, ta ji ya fusgo hannunta uwa zai karya mata shi, har sai da ta yi ƙarar azaba. Sake riko hannunta ya yi sosai har suka bar wajen gaba ɗaya suka nufo cikin asibitin. Ganin da ta yi ya nufi ɗakin da aka kwantar da ita ne ya sa ta ƙoƙarin fara turjewa ta ce, "Ni ka sakar min hannu, ka bar ni na je na nemo iyayena ni ma a duk inda suke cikin duniyar nan. Ka bar ni, ka bar ni na ce, ka sakar min hannuna." Ta faɗi maganar cikin tsawar kuka. Ya yi matuƙar tsanar kukan ƴa mace a rayuwarsa. Kukan da take yi masa a yanzu ji yake yi ba ƙaramin hautsina masa ƙwaƙwalwa yake yi ba. Don haka cikin fusata shi da ta yi da kukan nata ya saki hannuwanta. Tare da saurin damƙo kafaɗinta ya matse mata laɓanta da hannuwansa yana jijjiga ta sosai. Sai da ta jijjigu sosai kamar zai ɓalla mata kafaɗu. Sannan ta ga ya zaro wata ƙaramar bindiga ya ɗaura a gefen kanta. Murya a sama ya ce, "Banza kawai, idan kika kuskura na sake jin wannan banzan ƙazamin bakin naki na min kuka a kunnuwa na sai na fasa miki kai da bindigar nan." Yana maganar ne cikin zazzaro mata idanuwansa. Ai koyan da kasan ɗaukewar ruwan sama haka kukan nata ya tsaya cak. Bayan saurin saka hannuwanta guda biyu da ta yi ta danne bakin nata da shi. Dan jiya ta yi wani sabon kukan na shirin sake zubo mata. Zazzaɓin da ke jikinta kuwa tuni ta ji ya ƙara ninkuwa saboda tsananin tashin hankali. Jikinta kam a yanzu babu inda ya saura da baya rawa, lallai kam yanzu ne ta ƙara tabbatarwa da wani sabon kalar rashin tausayi da imani irin na Haidar, bayan shine jigon rushe mata farin ciki da komai na rayuwarta, amma hakan bai masa ba, har ma haska mata mutuwa yake yi a cikin idanuwanta tana gani. Tun ma kafin ta samu damar ganin iyayenta kenan, ji take bakin ciki na damunta, uwa za ta haɗi zuciya ta mutu. Cikin sanya tausaya mata, ta janye duka hannuwanta a bakinta ta dube shi bayan ɗauke bindigar da ya yi a kanta ya mayar cikin aljihunsa. Jin janye bindigar da ya yi, hakan ya sa ta ƙarfin halin furta masa, "To don girman Allah, don darajar iyayenka, ka rabu da ni ya Haidar, ni ma na je na nemo nawa iyayen." Fusgo hannunta ta ji ya sake yi, tare da yin banza da ita ya nufi ɗakin da take kai tsaye.
Yana shiga kuwa nan ya samu kaka Mamani da Daɗi Albashir a tsatsaya bakin ɗakin, sun kasa zaune sun kasa tsaye. Suna ganin su tare suka nufo kansu cikin sauri. Kaka Mamani cikin farin cikin sake ganin Nimrat ɗin ta riƙo ta tana faɗin, "Oh, alhamdulillah, ina kika je ne Nimratu? Babu inda bamu zaga neman ki a asibitin nan ba." Daɗi ya ce, "Don har masu gadin ƙofofin nan na kai wa cigiya, amma suka ce san basu ganki ba, wai ina kika je ne?" Shiru ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa tana ci gaba da matso ƙwalla idanuwanta a ɓoye, musamman da ta ga sun haɗa ido da kaftin ɗin yana watsa mata hararar, "Ki iya bakinki, gudun sake karinmu da ke ba za ki ji daɗi ba." Goge kwallar tausayin Nimrat kaka Mamani ta yi daga idanuwanta, ganin yadda komai na yarinyar ke son sauyawa cikin ƙanƙanin lokaci. Walwalarta ta ragu, duk da dama ita ɗin ba wai ma abociyar son magana ba ce, bugu da ƙari da ka kalle ta kasan tana cikin tsananin damuwa. To wai me ya same ta ne haka? Alhalin ba haka suka santa ba, duk da son rashin maganar ta kuwa. Ji ta yi Haidar ya ce, "Kaka, dukun damu ko?" Don ko sosai kaftin ya tsargu da kallon da kaka Mamani take jefo masa, wanda kallon ya fi masa kama da na tuhuma, wanda hakan ya sa nan take yayi na 'yan duniya, yayi saurin waskewa yana murmushin nan nasa na mugunta, ya sake duban Daɗi da kaka Mamanin ya ce, "Ku yi haƙuri Daɗi." Dubansa ya mayar gaba ɗaya ga kaka Mamani ya ci gaba da faɗin, "To kwantar da hankalinki kaka, ne ne fa da na shigo wajen ɗazu na tarar babu kowa tare da ita. Gashi kuma ta farka, kuma na lura jikin nata ya ɗan yi ƙwari, shi yasa na ɗan taimaka mata na zagaya da ita baya don ta ɗan ƙwarar jikinta ta ƙara samun ƙarfi yadda ya dace." Ya ƙara she maganar cike da takaicin ƙaryar da yarinyar ta sa shi ta ƙarƙarewa yana faman sakowa ba tare da yayi niyya ba, face don kare kansa daga zargin tuhumar kaka Mamani. Jin maganar tasa ne uwa daga sama babu tsammani ya sa ta fi su saurin ɗago fuskarta da ta yi face-face da ƙwalla. Tana kallonsa cikin mamakin maganar da ya yi, alhali ba haka ba ne. Watsa mata hararar gefen ido ya yi, wanda yana ɗago idanuwansa kuwa carab cikin na kaka Mamani tana kallonsa, wanda ga dukkan alamu in ba sa'a ba to tabbas ta lura da kalar kallon da ya yi wa Nimrat ɗin, duba da yadda take ci gaba da yi masa kallon tuhuba muraran saboda ba ta yarda da shi ba. Yi yayi kamar bai lura da kallon da take masa ba samsam, sai ma matsawa gabanta da yayi ya kamo hannuwanta ya zaunar da ita, shi ma ya zauna ya sake saka hannuwansa a cikin nata yana ɗan murmushi ya ce, "Haba mai kaka, ya wai na ga kina min wani kallo ne, uwa ɓarawo da mai kayansa ne." Hararsa ta yi tare da ƙwace dukkan hannuwanta daga gare shi tana kallonsa tana faɗin, "Ni rabu da ni kaji, marar gaskiya, dama shi ko a cikin ruwa jibi yake yi, don na lura da kallon da kake wa Nimratu na, don haka Allah kuwa ka yi maza ka sanar da ni gaskiyar abin da ka yi mata, hatsabibin yaro kawai, ka bi ka da yara a gida, musamman ma wannan baiwar Allah Salihar Mumina. Dan kuwa ka koma mata ɗan uba, daman haka zamanin ke tafiya a yanzu, wato 'yan uba a ɗaki ɗaya ake samun su, ba wai dole sai wanda aka haɗa uban ba, yanzu a uwa ɗaya uba ɗaya ake samun su, don sun mafi yawa a wannan ƙarnin. Banda lalacewar zamani a ce mutum uwa ɗaya uba ɗaya amma ya zamar maka maƙiyin ƙarfi da yaji. Mu dai lokacinmu ba mu risko hakan ba, Allah shi kyauta maka kai ma ko ka gane gaskiya daidai ce ka dawo hanya, don haka maza maza ka faɗa min gaskiyar zancen me kai wa Nimratu." Ta ƙarshe magana tare da miƙewa ta kamo ta fi su ta zaunar da ita a gefen gado tana faɗin, "Sannu Nimratu, kin ji hala wata muguntar ya shuka miki ya hana ki faɗa mana, shine kike wannan kukan ko?" Dan ɓata fuska Kaftin Haidar ɗin yayi, ya miƙe tsaye ya matsa kusa da Daɗi Albashir yana faɗin, "Please Daɗi, shin me zan gaya wa rigimammiyar tsohuwar kakar nan tamu tare da zance na ne?" Kallonsa Daɗi ya ɗan gimtse ya ce, "Wato mahaifiyar ta wace rigimammiya ko?" Shafa kansa ya ce, "Sorry Daɗi, ba haka nake nufi ba." Kaka Mamani ta yi kwafa ta ce, "Rabu da shi Muhammad Bashir, barni da shi, ai da ni yake zancen, je ka abun ka kai dai ka ci gaba da aikinka, Allah ya taimaka ya kuma shi albarka." Daɗi ya ce, "Aminin na," sannan ya fita bar wajen, a ransa yana faɗin, in dai in na ce ai ga ka ga ta nan Haidar. Dawo da kallonta wajen tafi su ta yi ta ce, "Ina jin ki Nimratu. Faɗa min me yayi miki yanzu nan ki ga yadda zamu kwashi 'yan kallo da shi." Ta fi su ta share hawayen fuskarta bayan satar kallonsa da ta yi, ta ga yayi tsaye a gefe yana kallon su.
Fuskar nan tasa a ɗaure, nan da nan ta ji idanuwanta sun sake cikowa da ƙwalla. Ta dubi Kaka Mamani, murya na rawa ta ce, "Kaka Mamani, ki taimaka min, wallahi ji nake yi idan na ƙara kwana cikin asibitin nan mutuwa zan yi." Maganar take yi tana sake fiddo ƙwalla cikin kalar fararen idanuwan nan nata wanda suka sauya tun ɗazun zuwa kalar jaja-jaja saboda kukan da take sha. Kaka Mamani ta ce, "Kai, subhanallah, abin bai kai haka ba." Duban Haidar Kaka Mamani ta juyo ta yi, wanda shi ko banda ya tsina fuska babu abin da yake yi, dan gaba ɗaya ji yake yi wajen ma ya ishe shi, baya burin sake zama inuwa ɗaya da yarinyar nan. Suna musayar numfashi a sararin wajen, wanda har ya taka kafarsa da zummar barin wajen. Ya ji Kaka Mamani ta ce, "Kai sojan nan, maza je ka kirawo min mahaifinka yanzun nan, dama shi ma kansa ji yake yi kamar akan kaya yake a gurin nan." Don haka ko gama sauraron maganar Kaka Mamani bai yi ba, ya fice daga wurin, don ya san ƙarshen zancen nata akan yadda ta ɗauko shi tun farko, wato a kira daɗin. Yana kiran daɗin kuwa ko ɗakin bai sake dawowa ba, ya shige motarsa kai tsaye ya bata wuta ya fice, bai tsaya ko ina ba sai club ɗinsu, wanda yana shiga kai tsaye mazaunin mashayarsu ya nufa, ya zauna a gefen Kaftin Abbas da yake zaune yana kurɓar lemo tare da buga game a wayarsa. Gefe guda kuma wasu teburan 'yan mata ne da samari suke ta shan barasarsu cikin nishaɗi. Yayin da ɗaya gefen kuma banda cashewa tsakanin 'yan mata da samari babu abin da suke yi, gami da kai kwalbar barasa bakin su. Kaftin Abbas ne ya dube shi ya ga yadda yake ta faman sake ci gaba da shan kamshi yana 'yan harare-harare, don har lokacin cikin jin haushin Tafisu yake sosai. Murmushi Abbas ya yi ya gyara zamansa bayan ajiye wayarsa da ya a saman tebur ɗin gabansu, sannan ya soke numfashi ya ce, "Maza, yau ma haka ka shigo mana wajen kenan, please ka faɗa min wai me ke faruwa ne? Na tambaye ka fiye da sau nawa amma ka ƙi faɗa min. Yanzu a abotar mutum muna yara har akwai abin da zaka iya ɓoye min shi?" Dubansa Kaftin Haidar yayi, sannan ya hau kallon tebur ɗin wajen. Ganin babu kwalbar barasa ko ɗaya, hakan ya sa shi ya tsina fuska tare da mai da kallonsa ga Abbas ɗin ya ce, "Ya ban ga komai a nan ba?" Hararsa Kaftin Abbas ya ce, "Ba fa na son iskanci, ina maka maganar arziki kai kuma kana maido min da tambayar ina giya take? Ai ka san inda take, sai ka je ka nema, don ka san ni dama ba wai damuna ta yi ba. Sau da yawa gara na sha lemu ya fiye min ita, don ni wallahi fatan ma barin shanta nake yi." Dan shiru yayi sannan ya ci gaba da cewa, "Ko ne dai mayinta kai da Kaftin Jabir dama." Shiru Kaftin Haidar yayi bai ce komai ba. Daga nan inda yake zaune yayi wa wani daga cikin sabis ɗin wajen magana akan ya kawo masa barasa. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa mutumin ya ƙaraso gurin riƙe da tire mai ɗauke da kwalaben giya guda biyar, don sun san mafi ƙaranci kenan daga wacce yake fara sha idan ya zo gurin. Sai da ya sha sosai sannan ya ɗago ya dubi Kaftin Abbas ɗin ya zuba masa ido kawai yana kallonsa. Sai da ya ƙarasa shanye kwalbar ta hudun da ke hannunsa sannan ya sake duban Abbas bayan ya jinginar da bayansa a jikin kujerar da yake. Fuskarsa kuma tana kallon sama a limshe, idanuwansa rub dukansu, sannan ya fara cewa, "Ka bari zan faɗa maka abin da ya faru, amma sai mun koma wajen aiki sannan zaka ji komai, don a yanzu ni kam bana cikin condition ɗin furta maka komai, Captain." Dubansa sosai Captain Abbas yayi ya ce, "Okay, ai hutun namu ya ƙare, cikin satin nan za mu koma, don ni har na yi packing ɗin komai nawa. Don ka san Major ɗin namu da azaba, yanda ka san idan ba ma wajen nan barrack ba za ta iya motsi ba, musamman ma kai da kake na hannun damansa." Mikewa zaune sosai Kaftin Haidar yayi, ya zuba wa Abbas idanuwansa da suka yi jajir saboda tsabar shan barasan da yayi. Sannan ya ce, "Ni fa ina tunanin ba zan koma wannan satin ba sai wani satin." Da sauri Kaftin Abbas ya ce, "Saboda me?" Sai da ya rintse idanuwansa sannan ya buɗe su, ya ce, "Ban shirya zuwa kai su maman nan ba Enugu a wannan lokacin, saboda zuciyata ba ta min daɗi. Sanin kanka ne idan raina ya ɓaci, nakan ɗauki dogon lokaci zuciyata na dakon abin kamun ya bar ni sannu sannu. To na san muddin na koma barrack dole sai Major ya saka ni cikin rundunar nan, ya sa ni jagorantar su. To amma idan ka yi gaba, maybe in Allah ya taimake ni, kai da Kaftin Bala ɗansa zai tura, ka gani na yi free kenan ko?" Hararsa Kaftin Abbas yayi ya ce, "Ina, ai baka isa ba wallahi, kafa ta kafar ka za mu koma, bare ma yadda na ji ana cewa wannan karan tafiyar tamu za ta ɗau dogon lokaci, don aƙalla wajen garuruwa biyar za mu kai wa harin 'yan ta'adda ɗin nan, don haka kaga kuwa tafiyar tamu akwai ƙura a cikinta." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah ma'abota bibiyar tashar White Blood Multimedia, albishirinku. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, nake farin cikin sanar da ku cewa na fara karanta wani ƙayataccen littafi mai suna Ƙararrawar So, Wallafar Zizin Fasaha a wannan tasha mai ƙoƙarin sanya muku shirye-shirye masu ilmantarwa gami da nishaɗantarwa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Zuciya ta kasa ce